Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da sake kasancewa da ni a cikin ci gaban littafinmu mai suna Abdulhamid, wacce marubuciya Nana Disu ta rubuta. Kada ku manta ku danna min subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Feji na 5. Baby na, I want us to talk, please. Ke kullum cikin zuwa party da club baki waye ba. Please baby na, ki bar ni ko kissing ɗinki na yi. Kin ga a hankali sai mu fara sanin juna ko? Ya ƙarasa yana wani jan numfashinsa yayi yana faɗin, "Talk mana, my baby." Wani irin raɗaɗi da ƙuna ta ji a ranta. She don't know why some people think ita 'yar iska ce. Mutum ba shi da freedom a rayuwarsa. Cikin wani kalar ɓacin rai ta ce, "Fahad, are you mad?" Na ce, "Are you stupid?" Na ce, "Are you nonsense?" Wani numfashi ya ja don shi muryar ta ma ƙara gigita shi take yi. "I'm very sure, baby na, I'm not the first one. So please, abeg, you should please Nawal Habibati na. You are more than a madman. Ɗan iska, dama haka kake yi wa 'yan mata ka? To buɗe kunnen ka ka ji. Ni Nawal na fi ƙarfin ka. Kai ba kai ba, hatta all your family. Nonsense. Fuck you." Ta kashe wayar tana huci, ban ɗaki ta faɗa, ta fi awa a ciki. Kai abokina, yarinyar nan fa ta ƙwace min kaina da rashin mutunci. Muna mutunci da ita ka ja yanzu ba ta ganin girmana. Fahad da ke juyi yana ta tunanin Nawal, shi har ga Allah son ta yake yi kuma he want to marry her, amma bari ya kira abokinsa ya ji. Kai abokina, idan ka samu Nawal ai ka daina bibiyar kowace mace. Baka ganta bane ba yarinya eight figure kai. Ai wallahi ka lallaɓa ta ka shiga jikinta fiye da da, rana ɗaya ka far mata. Jikin Fahad ne ya fara rawa kawai da ya tuna yanayin halittar Nawal ɗin. A hankali ya ce, "Abokina, ina son ta fa. In dai ban ɗauki shawarar ni dai ban ɗauki shawarar nan ba, I will text her yanzu." Ya kashe wayar. Baby na, baby na, daman gwada ki nake yi. To na gode Allah da ya sa my baby bata biye wa ƙawayen banza. Kin san I love you kuma bana cikin irin mazan da kike magana a kai. Please, I'm sorry, kada ki yi fushi da ni kin ji? I will come later. Love you. Nawal sai ta karanta tare da murmushi. Allah ya sani tana son Fahad. 'Cause tun da ta tashi ita bata kula kowa sai shi, sannan yana nuna mata caring da har ya sa zuciyarta ta fara breaking, but now alhamdulillahi. Speakers ɗinta gaba ɗaya ta ware a gidan, gashi 11 saura na dare. Yadda take cashewa zaka rantse ba ita ce ta kwanta ciwo ba. Hajji da ke bacci sama-sama ta ji sautin buɗe ɗakinta ta yi ta ƙwanƙwasa ɗakin Ibrahim. Sautin bugu ya sa ya farka, ƙofar ya buɗe ya ce, "Ke dai wannan tsohuwa tawa da rigima kike. Wallahi kin ga na fara jin sauƙi shine zaki fara takura min ko? Kai ka gani ka dame ni da surutu. Ka je can gurin 'yar uwarka, ga ta can ta fara rawar da iskokanta. Yarinya babu tanƙwara babu gyara. Ka san babanka ka ba lallai ya ji ba." Kin ga kaka, ni ne ma ba kya so ko? To ke ki je mana.
Kai ɗan nan, rufa ni ka saya ni, so kake yi aljanun su tashi gashi ɗaki ne ta sa ni a cikin ɗakin ta yi min ɗan iskan duka, duk kuna bacci wa zai cece ni? Wato sai ni da ban san jikina ko shine zaki ce na je ta ƙarasa hannun nawa ko? To kin ga sai da safe. Haka ita ma ta lallaɓa ta koma ɗakinta. Ibrahim na ta dariya. Duk yadda Abdulhamid ya kai da juriya amma zuciyarsa ta kasa, yanzu ma yana kan sallaya kuka yake mai sauti sosai. Ina son ki Amina, zuciyata ciwo take, ya Allah babu wata mace da ta so ni kamar ki, fara'arki, kirkinki, girmamawar ki Amina, kada ki guje ni, wa zai so ni to? Kin san da cewa zuciyata tana da rauni, kin san da cewa na rasa ki zan shiga damuwa. Ke kika shigo rayuwata, ke kika saka min nutsuwa, kowace mace guduna take. Sosai sautin kuka da addu'o'in ke tashi inda Baffa ya fito alwala ya saurara, hankali ya shiga ɗakin nasa. Abdulhamid, Abdulhamid, menene haka? Haba Abdulhamid, soyayya hauka ce? Haba Abdulhamid, illata kanka za ka yi ko kuma ƙaddarar ka ce baka yarda da ita ba? Kai ne mai bawa wasu haƙuri amma a ce yanzu kai ne mai wannan kukan? Haba Abdulhamid, a haka za ka cimma burinka? Mace tana Tana sa ka girgiza? Na san tabbas akwai raɗaɗi, sai ka ɗauka hakan alkhairi ne. Idan da Allah ya rubuta Amina matarka ce, ina tabbatar maka babu wanda zai hana hakan. Ɗan Marka ma ya ba da sadakinsa jiya, biki wani satin. Ka je bautar ƙasar ma kake, ni na rasa ya kake so na yi maka. Haba Abdulhamid. Baffa, zuciyata raɗaɗi take min, ƙuna take min. Ku ne kaɗai zan gaya wa, amma kun san ba a yi min adalci ba ko? Abdulhamid, saurare ni ka ji. Ɗan Marka tun Amina na zanin goyo yake son ta. Duk hidimarsu shi yake musu. Sannan sa'i da lokaci yakan zo gurinta, ya bar ta ta ƙarasa karatu saboda kaga yanzu babansa ya yi kuɗi kuma gidansu gida ne da ake son ilimi da harkar ilimi. Kuskure ɗaya da malam bai taɓa sanar mana ba kuma shi muka yi masa uzuri. Ina da tabbacin Allah yana sane na mantar da shi. Yadda kake taƙamar kana ƙaunar Amina, zan iya ce maka Ɗan Marka ya fi ka. Abin da ka sadaukar a kan Amina bai kama ƙafar na Ɗan Marka ba. Lokacin tana ƙarama, ka san gaba ɗaya jarinsa ya ɗauka aka je aka yi mata aiki har na 500,000. Na san baka manta ba ko? Duk wani jinin jikin Amina na Ɗan Marka ne. Ban baka komai a rayuwar son da yi mata ba, amma kana ganin ba a yi maka adalci ba. Murmushi Abdulhamid ya yi ya ce, na gode Baffa da ka fidda ni daga duhu. Tabbas Ɗan Marka ya fi cancanta gare ta ba ni ba. Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Kuma insha Allahu zan zama strong. Na gode da iyayena. Masha Allah, Allah ya maka albarka. Baffa ya fita. Abdulhamid kuwa wani irin ƙarfi ya ji inda ya yanke wani satin zai tafi bautar ƙasarsa. Wani kalar rama da Amina ta yi sai ka tausaya mata. Yau ma tana zaune a tsakar gidansa sai kai durƙushe da cinyarta alamar shishsheka kukan da ta saba take yi. Innar Amina ce ta ce, a'a lallai dattijo yau kai ne a tafe. Murmushi ya yi. Inna za ta shimfiɗa masa dadduma ya ce, barni kusa da amaryata. Ai kam dai dattijo ga ta nan kuka kullum ba ci ba sha, kuma da za ka ga akan yaron da take kuka sai ka zane ta. Ba mu waje Ladidi za mu yi magana, dattijo ya faɗa. Aminatu, Aminatu, ban yi tunanin haka a gurinki ba. Ai ina tunanin iyaye sun wuce wasa. Ina tunanin ko wanda aka baki baki san sa ba, ba za ki ƙi abin da iyayenki suka ce ba. Ko ba kya son albarkar iyaye ne? Ina so. Kin san cewa abin da shi wanda kike kuka a kansa yayi haramun ne, neman aure akan aure haramun ne, amma an ce shi bai sani ba. Ina so ki ɗauki wannan akan ƙaddararki. Ba na so na ji an ce kin furta wata kalma mara daɗi ko kuma kin nuna damuwa akan auren nan. Ki yi wa iyayenki biyayya, sannan ki nuna musu ke ɗin ɗiya ta gari ce. Dan Marka masoyinki ne ba ƙarami ba, kuma ba mu da haufi akan soyayyarsa. Kuma nan gaba za ki fahimci haka, kin ji? Kuka ta saka ta ce, insha Allahu dattijo zan zama ɗiya ta gari. Na ɗauki wannan ƙaddara, ina roƙon Allah shi ma ya basa ta gari. Allah ya miki albarka. Na ji daɗin wannan maganganun naki. Ki yi haƙuri. Babu abin da haƙuri baya bayarwa, kin ji? Kuma insha Allahu in kika nuna ladabinki ga iyayenki, ke ma sai yaranki su yi miki. Yanzu ki haɗa kayanki gobe ki da gidana. A can za a yi komai, kin ji? To insha Allah. Baffa ne ya shigo gidan da sallama inda ya tarar da Gwaggo da Abdulhamid suna ta hira. Daɗi ya ji ransa duk da ya san yaron daurewa yake. Abdulhamid, ashe Abuja ne inda za ka yi bautar ƙasar ko? Eh Baffa, kafin a kai Abuja ne cikin wani ɗan ƙauye. To alhamdulillah akwai. To alhamdulillahi akwai mahaifiyata a wajejen, sunanta Hajja, amma ita a cikin Abuja take. Da kakana da babanta ciki ɗaya, kamar uwa na ɗauke ta. Duk da dai ban taɓa kai ku ba, amma ita gwaggonka ta san ta. Na nemi lambarta na samu har mun yi waya ma. Na so ka je can ka zauna ba sai ka dinga sintiri ba. Amma ta ce min tana cikin gidan yaronta yanzu, to amma ta ce ka je can sai ku zauna. Gwaggo ce ta ce, to Baffa, wani yaron daga ciki? Baffa ya kalle ta ya ce, kin san Ban san yaranta ba, kin san ni kudu na je na yi karatu, da na dawo kuma duk suna karatu, ni kuma na yi aure na yi gefe saboda rigingimun nan. Abdulhamid ne ya ce, to babu matsala, zan zauna a can. Wallahi ba ta da matsala, tana so na sosai. Tun kana yaro haka take ce maka mai kama da yarana, saboda ta ce min kana kama da yaranta maza har matan ma. Gwaggo ce ta ce, to hakan babu laifi, yanzu muka fasa asusun nan mun samu 300,000 a ciki. Ya ce na ajiye masa 200, ya ɗau 100 zai ba wa Amina gudunmawa. To masha Allah, ai babu laifi, ba ma hana shi alheri ba. Washe gari da sassafe ya shirya komai nasa, sannan ya sa kayan bautar ƙasarsa. Da ƙyar ya nemo Nura. Abokina, ni zan tafi, Allah ya ƙaddara saduwarmu. Don Allah ina neman taimako, ko za ka taho min da Amina soron gidanku mu yi sallama? Ina maka fatan alkhairi a rayuwarka, amma don Allah ka rabu da batun yarinyar nan. Don Allah ka yi min taimakon nan Nura, ka taimaka. To babu laifi, jira ni minti 10. Mintinsa 5 sai ga shi da shi da Amina. Sai da ta shigo soron ta ɗago kanta ta gan shi, ta taho za ta rungume shi. Ya ce, a'a Amina, kada ki yi haka, kina da sadakin wani a kanki. Au haka za ka ce? Murmushi ya yi mata sannan ya riƙo hannunta. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki da zuri'a ta gari, ina kuma roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya. Na so a ce na zauna har ɗaurin aure, amma tafiyata ita ce mafi alkhairi. Ki ɗauki soyayyata da ke ƙaddara wacce babu aure a cikinta, sannan ina so ki yi wa innarki da malam biyayya akan duk abin da suka ce. Ina so ki kula da mijinki, don wallahi ɗan Marka ya fi ni cancanta ya zama mijinki. Don Allah ki so shi sosai ki kuma ƙaunace shi. Ina miki fatan zama lafiya, wannan nawa gudunmawar ne. Ke kuma sani kina zuciyata har mutuwa ta. Amina, Allah ya yi wa rayuwarki albarka, ya tsarkake zuri'arki. A hankali ya juya ya fita yana mai zub da hawaye. Ita ma kuka ta sa ta tsuguna tana ambatar, don Allah kada ka tafi Abdulhamid, ina son ka, ina ƙau.